Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Yahudawa a karo na 126. A wannan karan za mu tattauna game da halin da ake ciki a wannan yaƙi bayan kwashe kimanin sati 2 da sojojin Isra'ila suka asibitin Ashifa suna kisan kiyashi ga mata da ƙananan yara daga cikin fararen hula tare da rushe-rushe na dabbanci wanda bai ga halakar mutane da dama, wanda har sai da ta kai wato su kansu Isra'ila sun yi kirari da kashe Falasɗinawa kimanin mutum 400, a cewar su sun kashe 'yan ta'adda, wato suna nufin dakaru na Hamas kimanin mutum 200. Sai dai wannan magana da Isra'ila ta yi magana ce da bata bijiro da wata hujja ko wata madogara tabbatacciya cewa ta kashe dakarun Falasɗinawa, wato dakarun Al-Qassam ko Saraya Qudus daga cikin bataliyoyi na Hamas kimanin mutum 200 ba. Kuma a ka'ida ire-iren waɗannan rahotanni bayan muka saba jin su daga bakin sojojin Isra'ila ba, su faɗi magana cewa sun kashe jagororin Hamas ko kuma sun kashe dakarunsu, ƙarshe kuma sai ka ga Hamas ɗin sun karyata ko kuma wasu dalilai su fito daga cikin ƙasar Isra'ila kafafen yaɗa labaransu ko wasu daga cikin jami'ansu na soji su fito su fasa kwai su faɗi gaskiya cewa waccan magana ƙarya ce. A taƙaice dai sojojin Isra'ila sun janye daga asibitin Ashifa bayan sun gama lalata wannan asibiti. Sun mamaye wannan asibiti a cewar su saboda wannan asibiti ya koma nan ce matattara ta dakarun Hamas. Sannan a nan gurin wato mutanen da aka garkuwa da su suke. Sai dai kuma bayan ɗaukar lokaci da suke suna wannan aiki nasu, ƙarshe ba su fitar da wani sakamako tabbatacce wanda yake tabbatar da cewa akwai dakarun Falasɗina a wajen. Sai dai sun ce sun kashe kimanin mutum 200, sun kama kimanin mutum 900, waɗanda waɗannan mutane suna bincikar su a ofishi na ma'aikatar tsaro ta Isra'ila. Ba shakka Isra'ila ta wuce gona da iri wajen kisan kiyashi ga fararen hula da kashe waɗanda ba su ji ba su gani ba akan da sunan cewa sun kashe dakaru na Al-Qassam. Haka zalika a cikin wannan shiri za mu ji irin nasarorin da dakarun Falasɗina suke samu waɗanda ke ƙaryata irin rahotannin da Isra'ila take yaɗawa. Kamar yadda a yau ɗin dai za mu taɓa wani ɓangare na rikicin wato yaƙin Rasha da Ukraine, inda za mu ji yadda Rasha ta kai farmaki mafi muni akan Ukraine bayan harin ta'addanci wanda aka yi a 'yan satukan da suka gabata akan birnin Crocus da ke ƙarƙashin babban birnin Rasha wato Moscow. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala. Sai dai gabanin mu kutsa cikin shirin ga faɗakarwa game da gidauniyar mu ta marayu. Muna godiya ga ɗaukacin waɗanda suka saka tallafi a cikin wannan gidauniya da waɗanda suka saka ƙananan kuɗaɗe da waɗanda suka saka manya. Tare da godiya ga Allah subhanahu wataala wanda ya ba mu ikon isar da amanar wato da aka danƙa mana game da wannan gidauniya ga iyayen marayu da masu ƙaramin ƙarfi, wanda adadin mutanen da muka yi wa rabo a lissafin da muka yi daga ranar da aka fara a watan Ramadana zuwa yanzu sama da mutum 600 sun ci gajiyar wannan tallafi. Lokacin ma da muka yi wa sama da mutum 200 rabo, wanda hakan ya maimaitu kusan sau biyu, banda ɗaiɗaikun mutane waɗanda muke bi muke kai musu wannan tallafi. A daga bisani mun fitar da wasu kuɗaɗe waɗanda adadin kuɗaɗen da muka kashe ya doshi kimanin naira 400,000 da 'yan kai wanda muka tallafa wasu mutane. Mun aika da kuɗi kimanin naira 280,000 zuwa ga wani yankin inda muka ba wasu wakilai da ke can suka yi mana rabo a tsakanin wato mutum 40, inda aka raba musu shinkafa da taliya da kuɗaɗe naira 1,000. Wannan naira 280,000 rabanta ya wakana ga kaɗan daga cikin yadda rabon ya kasance.
Goma, ni hasbunallahu wa ni'mal wakil goma, inda aka fidda wannan dukiya kai mana hidima, Allah ya ninka su miliyan 10,000 sau kwana 10. Da fatan ana ji na malamai na yan uwana ƙannena da yayana. Salatu annabi goma. Sabiquna sabiquna ulaika al-muqarrabun.
Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar da kuke gani, wannan taliya ce ga ta nan katan 5 da cibiyar Alfurqan Huda TV ta aiko da ita za a rabawa Mabukata. Ga su nan, wannan taliya ce ƙwaya biyar, katan biyar ce. Sai wancan buhun da kuke gani, babban buhu ga can a nesa, shine buhun shinkafa ne, buhu mai cin kwano 40, shi ma za a raba. Sannan tare da kuɗi ga su nan a ajiye, su ma za a raba wa mabukata. Kowanne za a ba shi 1,000, shi ne ga shi nan.
Masu rangwamen ƙarfi abin da ta saba yi ne dama duk kusan shekara ko lokaci bayan lokaci. Allah ya saka da alkhairi, su ma kuma Allah Ubangiji biya musu
Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi.
A su wannan na ba su kuɗin ko?
Suwa?
Waɗannan.
Eh, an ba su kamar yadda an
Wancan kuɗin Eh, na sa Ali, na ɗauka na Ali ne a ƙasa.
ba su. To kawo wannan. An ba shi, to kawo kawo, sai ka riƙe kawai kuɗin a kai.
To kamar yadda kuke gani nan, yadda aka ba waɗansu suka tafi, su ma wannan suke karɓar nasu ne haka.
Kai Ali karɓi.
Allah
Wannan shi ma maraya ne, gashi na ya karɓa. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wannan da kuke gani ga su nan, kowace leda shinkafa ce kwano ɗaya da taliya guda biyu a ciki. Kowace akwai taliya a ciki, in ka zura idon ka za ka ganta duk ga su. Kowace leda ce ga ta nan ta mutum 40, mutum 40 za a bawa mabukata da marayu, wanda cibiyar Alfurqan ta ɗauki nauyi. Allah Ubangiji saka musu da alkhairi, Allah ya biya su, Allah Ubangiji ya ƙara musu ƙwarin gwiwa, Allah ya ƙara agaza musu, Allah ya ƙara taimaka musu.
Haka zalika mun kashe kuɗaɗe sama da naira 100,000 wajen hidimta wasu ɗaiɗaikun mutane, waɗanda ire-iren waɗannan mutane da yawa daga cikinsu muna fita ne a sarrance, muna zaƙulo su, muna gano su sun cancanta, sun kai mawuyancin halin da ya kamata a taimaka musu. Daga cikin waɗannan mutanen akwai mutumin da muka ba shi tallafi, mun same shi a mawuyancin hali, yana cikin matsanancin yunwa, hatta kayan jikinsa inda ka gani zaka iya zama masa da kwalla, yana cikin wato yanayi na wahala sosai. Babu abin da za ka kalla a jikinsa wanda ba zai nuna maka alamar wahala da talauci da kuka ba. Hakan ce ta sa muka je muka tallafa wannan mutumin. Ba shakka ya yi farin ciki sosai da tallafin da muka bashi. Ba shakka waɗanda suka haɗa wannan tallafi muke zuwa muke ba irin waɗannan mutane, Allah ba zai taɓa ƙyale su ba tare da ya share musu kukansu na duniya da na lahira ba. Da haka muna kwaɗaitar da waɗanda ke da hali su ci gaba da tallafawa. Yanzu muna wato sallah tana karato mu a halin yanzu. In mun samu inda muke so, kamar da muka wancan shekarar mun yi da babbar karama, mun yi da azumi, kuma da sallah ta zo muka sake, wanda waccan ɗaya shekarar ma sai da ta kai ga mun ɗinka wa marayu masu yawa tufafi, wanda ina zaton sama da marayu 50 ne suka samu kaya a ƙarƙashin wannan gidauniya. To duba da yanayin yanzu mutane sun shiga cikin matsalar abinci. To duba da kasancewar a halin da ake ciki yanzu ana cikin annobar yunwa, abin da ya fi damun mutane yanzu yunwa cikin su ce. Hakan ce ta sa ba mu ajiye kuɗaɗen da za mu iya yi wa marayu ɗinki ba, sai dai mun samu dama za mu iya yin hakan. Amma izuwa yanzu wannan gidauniya ba ta da damar da za ta iya ɗinkawa wasu ainihin marayu tufafi, amma abin da ya shafi abinci wannan gidauniya tana iya bakin ƙoƙarinta. Ga kaɗan daga samfurin wasu bidiyoyi na tallafin da muka bawa ire-iren waɗancan mutane. Sai yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Wannan duka samfuri ne na yadda muke ƙoƙari wajen isar da wannan amana zuwa ga waɗanda suka cancanta. Wanda kuma insha Allah ta'ala a gobe muke sa rai za mu je wannan baiwar Allah wacce muka ce muku ta yi gudun hijira daga Sudan, wanda muka ce muku gidansu an rusa, yaƙi ya ci su, an kashe makwabta da yan uwa da yawa, suka samu suka hijira da ita da mijinta da yaransu suka zo Najeriya. Suna cikin halin da banda kayan jikinsu ba su da komai, iya kayan jikinsu suka tsira da shi. To bayan tallafi na abinci da muka yi mata, wanda muka ce mun kashe mata kuɗi kimanin naira 65,000, wanda naira 70,000 muka cire a lokacin muka mata hidima ta kimanin naira 65,000, sannan 5,000 muka nufaci wata mata wacce ita ma tana kusa da inda take, mun fahimci tana cikin damuwa, muka share mata hawaye da naira 5,000. To a ƙarshe da wannan gidauniya ta iya bakin ƙoƙarinta ta samarwa waɗannan mutane gida, kuma insha Allah ta'ala gobe za mu je za mu haɗu da dalalan wannan gida da mai gidan, za a biya kuɗin gidan naira 200,000 za su shiga. Mun kuma ja hankalinsu akan cewa su mai da hankali kan wato yin sana'o'i, domin ya kasance idan shekara mai zuwa ta zo su ne za su biya a kansu wannan gida. Duka wannan daga cikin alkhairan abin da kuke haɗawa a cikin wannan gidauniya. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi, ya biya bukatunku, ya shiga cikin lamarin ku baki ɗaya. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin wannan shiri kai tsaye. Kimanin sati biyu aka kwashe ana ba ta kashi tsakanin sojojin Yahudawa, wato dakarun haramtaccen ƙasar Isra'ila, da dakarun Al-Qassam da sauran bataliyoyi irin su Sarayar Qudus waɗanda ke kare haƙuƙuwa tare da fafutukar 'yancin Falasɗinawa. A cikin wannan yaƙi an kashe fararen hula da dama wanda sojojin Isra'ila ta yi. Kasancewar wannan asibiti ya zama matattara ta da yawa daga cikin 'yan gudun hijira. A cikin asibitin akwai ɗaruruwan marasa lafiya da waɗanda aka raunata da ɗaruruwan 'yan gudun hijira waɗanda suka fake a wannan asibiti. A cewar Isra'ila tana zargin cewa a cikin asibitin akwai ɗaukaci na wato mayaƙan Hamas Waɗanda suke ɓoye a cikin wannan asibiti. Haka zalika akwai fago na wasu wato mutanen da aka garkuwa da su waɗanda aka ɓoye su a cikin wannan asibiti. Bayan lokaci da Isra'ila ta ɗauka tana kisan dabbanci tare da kisan kiyashi akan mata da ƙananan yara, wanda hakan ya bayar ga salwantar rayuka da dama tare da jikkatar masu yawa daga cikin al'ummar Falasɗinawa. A ƙarshe dai sojojin Isra'ila sun janye daga wannan asibiti. Sai dai abin takaici, ba su janye daga asibitin ba sai bayan sun tashi asibitin daga aiki. Har sai da ta kai ga wato wasu hukumomi na Isra'ila da kansu suka tabbatar da cewa wannan asibiti ya tashi daga aiki, sam ba zai sake dawowa, wato ba asibiti ba ne ba, ba zai ci gaba da aiki a matsayin asibiti ba saboda sojojin Isra'ila sun lalata wannan asibiti. An fitar da hoton yadda wannan asibiti ko ina na sassan asibitin yake ci da wuta, babu wani ƙyaure ko ta taga wacce ta wanzu a wannan asibiti face sojojin Isra'ila sun lalata wannan mashiga. Asibitin Ashifa ya shiga cikin jerin gwanon wato manya-manyan asibitoci na Gaza wanda sojojin Isra'ila suka lalata suka ɓalɓalta, wanda hakan zai hau sahun tarihi mafi muni wanda za a ba da a cikin yaƙuƙuwan Yahudawa da Isra'ilawa cewa Yahudawa ɗin sun yi kisan kiyashi, sun lalata kayayyakin more rayuwa. Kasancewar asibiti waje ne da ake zuwa domin karɓar magani. A ƙa'idar yaƙi ana kiyaye abin da ya shafi wato lafiya, janibi na ma'aikatan lafiya, asibitoci, ma'aikatan jarida da sauransu duka wato sun shafi batu ne na jin ƙai wato da kiyaye haƙƙi na fararen hula. Ba a kai masa farmaki. To amma Isra'ila ba ta kiyaye wata ƙa'ida daga cikin ƙa'idojin yaƙi, ba ta kiyaye wata doka daga cikin alaƙar ƙasa, tana aikata abin da ta ga dama ne. Ko da ƙasashen duniya sun yi ca a kanta, to fa Isra'ila tana facakali da su, tana ci gaba da yin abin da ta sa a gaba. Ba don komai ba sai don kasancewar waɗanda suka naɗa kansu a matsayin sarakunan duniya, waɗanda suka naɗa kansu a matsayin 'yan sandan duniya, waɗanda suka naɗa kansu a matsayin su ne alƙalan duniya, su ɗin su ne iyayen gidan Isra'ilar, su ke ƙarfafa ta, asali ma su ke tanadar mata makamai. Kai in taƙaice muku, a halin da ake ciki ma yanzu Amurka ta fitar da sabon ƙuduri na cewa za ta gina wasu sababbin tashoshin jiragen ruwa a Gaza. Waɗannan tashoshin jiragen ruwa da za ta gina, duk da Amurka na iƙirarin cewa za ta gina waɗannan tashoshin jiragen ruwa ne domin samar da damar shigar da kayayyakin agaji a cikin al'ummar Falasɗinawa. Sai dai dakarun Hamas da sauran ƙungiyoyi na Falasɗinawa waɗanda ƙungiyoyi ne da dama suka haɗe suke mara a Hamas baya, sun yi watsi da wannan ƙuduri na Amurka, kuma sun nuna rashin amincewarsu game da wannan ƙuduri. Domin a cewar su, idan Amurka ta gina waɗannan tashoshin jiragen ruwa, suna zargin cewa za a samowa da Isra'ila hanya mafi sauƙi da za a riƙa shigar mata da makamai cikin Gaza ta ci gaba da yi wa Falasɗinawa kisan kiyashi. Wannan kira da wato dakarun Hamas, afwan, wannan ƙuduri da Amurka ta ci bai samu karɓuwa a wajen dakarun Hamas ba. Hakan ce ta sa ɗaya daga cikin jagororin Hamas ya tashi ya kira ga ƙasar Rasha da cewa al'ummar Falasɗinawa suna buƙatar Rasha ta ba su kariya. Al'ummar Falasɗinawa ba su yadda da ƙudurin da Amurka ta bijiro da shi ba, domin ƙuduri ne da zai bayi ga wato shigo da makamai waɗanda ainihin Isra'ila za ta yi amfani da su domin yin kisan ƙare dangi ga al'ummar Falasɗinawa. Haƙiƙa ƙasar Rasha ita ce ƙasa ɗaya tilo a yanzu, daga ita kuma sai China daga cikin ƙasashen da ke mara mata baya, daga cikin manyan ƙasashen da ba na musulunci ba ne, daga cikin kuma manyan ƙasashen da duniya take tsoro, waɗanda ake sa rai ba za su iya sallama wato waɗannan al'umma wato na Falasɗinawa a iya share su a shafe su daga ban ƙasa ba. Duk da yake abubuwan da ake musu ɗin a yanzu ya ci a ce idan da gaske ne Rasha ɗin da China ɗin sun yi ƙoƙari wajen ba su kariya. Sai dai kuma duk wanda ya duba yadda yaƙi yake tafiya da irin rahotannin da su kansu kafafen yaɗa labaran Isra'ila, musamman kafafen yaɗa labarai na ma'aikatar tsaro na Isra'ila suke fitarwa na bayanan sirri, akwai yiwuwar China da Rasha suna tallafa Falasɗinawa ne da makamai. Domin irin makamai manya masu hatsari waɗanda ke iya tarwatsa manyan tankokin yaƙin Isra'ila waɗanda aka yi musu shiri, da irin manyan rokokin da suke amfani da su wajen harba makamai masu linzami akan birane na Isra'ila, duk da irin Iron Dome ɗin da suke amfani da shi, amma sukan yi nasara su faɗa kan biranen, da irin manyan bindigu masu hatsarin gaske waɗanda ke ɓula gini ko su lalata bullet proof su ainihin halaka sojoji na Isra'ila. Duk wanda ya duba wannan da irin manyan motocin da suke amfani da su, ya tabbatar da cewa akwai wasu daga ƙasa waɗanda suke tallafa musu. Na'am, kafafen yaɗa labarai na Isra'ila sun sha ruwaito rahotanni daga sojojin Isra'ila cewa sun samu wasu makamai na China a hannun dakarun Hamas, kamar yadda akwai makamai na Rasha, haka zalika akwai makamai na Koriya ta Arewa, wanda hakan yake ƙarfafa cewa Falasɗinawa ɗin sukan samu tallafi daga waɗancan ƙasashe, ko da ba tallafi ba ne na kai tsaye, ta yiwu tallafi ne na cinikayya ta makamai tsakanin ƙasashen. A taƙaice dai wannan jami'i na Hamas kuma jagora daga cikin jagororinsu ya yi wannan magana, ya kuma nuna buƙatarsa a fili da cewa Rasha ta ba wa al'ummar Falasɗinawa kariya. Abin tambaya, shin Rasha za ta amsa wannan kiran?
Rasha za ta tura dakarunta ne domin kare Falasɗinawa, ko ko Rasha za ta fito ta bargi rijin Isra'ila da Amurka akan ƙudurin da suke da shi, musamman na samar da waɗancan tashoshi na jiragen ruwa, tare da cewa fa Rasha ɗin na cikin yaƙi mafi muni da waɗannan ƙasashe na Turawan Yamma game da rikicinsu na Ukraine. To kaga Rasha yanzu tana fuskantar ƙalubale biyu, ƙalubalen yaƙin ta da Falasɗinawa akan wato ko Ukraine, ga kuma kiran da Falasɗinawa suke musu suna buƙatar Rasha a cikin wannan al'amari. Wannan rahoto da muka kawo muku mun nakalto shi ne daga kamfanin dillacin labarai na Rasha, wato RT News. Haka zalika, daga cikin harin gurbin da harin ta'addanci na Isra'ila ya bari a asibitin Ashifa, sojojin Isra'ila kafin su bar wannan guri sai da suka riƙa bin farfajiyar asibitin suna tono gawawwaki. Kamar da Al Jazeera sashen Turanci ta wallafa hakan, cewa an tono gawawwaki na fararen hula. Daga cikin miyagun gurabe da aka samu na ta'addancin sojojin Isra'ila akan fararen hula a wannan asibiti, wasu gawawwakin mutane da aka ce sun haura mutum 10 waɗanda aka samu gaba ɗaya an ƙone su ƙurmus. Duka wannan yana cikin ta'addancin da suka aikata. Haka zalika, a yau ɗin nan wani labari ya fito maras daɗi cewa sojojin haramtacciyar ƙasar Isra'ila ɗin sun kama wasu daga cikin matasa na Falasɗinawa, sun musu kisan gilla alhalin hannayensu suna ɗaure, ma'ana sun ɗaɗɗaure musu hannaye, idanuwansu a rufe, sannan suka zartar musu da hukuncin kisa a farfajiyar wannan asibiti gabanin su janye daga cikin asibitin kenan. Allah sarki, haka ake ci gaba da yi wa al'ummar Falasɗinawa kisan gilla. Kuma ba yau aka fara zuwa wani guri a mamaye a gurin da sunan an gano akwai Falasɗinawa a dakarun Hamas a wajen ba, ai kisan gilla bayan an gamsu da cewa an yi ta'addanci mai muni, an ɓannatar da wajen, an kashe adadi mai yawa na mutane, sai kuma a ce an kammala aiki sai a koma wani ɓangaren. Duka wannan duniya tana gani, Majalisar Ɗinkin Duniya tana gani, ƙasashen duniya suna gani, babu abin da ake iya yi a kai sai surutu. Sai dai abin da na ce, Ubangiji mahalicci yana gani, ba zai yi Allah ya ƙyale irin wannan ba, ko ba daɗe ko ba jima. Kamar da babban malamin addinin Musulunci Dr. Muhammadu Sani Umar Musa a wani bidiyo nasa da muka sanya muku a ƙarshe na wani shiri da muka gabatar muku ya yi tsokaci akan wannan gaba cewa abin da Falasɗina a fannin Yahuda suke yi a Gaza ba abu ne da Allah zai ƙyale ba. Lokaci Allah ke ba su, duk ranar da Allah ya waiwaye su ba za su ji da daɗi ba. Yana da kyau mu ɗan sake waiwaye mu saurari wannan takaitaccen jawabi na Dr. Muhammadu Sani Professor Hafizahullah.
Yanzu da abin da Isra'ila take yi ɗin nan na kashe musulmi a zirin Gaza da sauran yankunan Falasɗinawa, abin da Isra'ila take yi ɗin nan na kisa, wato kisan kiyashi, na rashin tausayi, na rashin imani. Duk rashin imanin mutum ya ji abin da Isra'ila take ko ya gani sai ya tausaya. Ka duba ƙasashen yamma, ƙasashen Turawan nan, duk da ba addini ɗaya ya haɗa su da Falasɗinawan nan ba, cin su duk kafirai ne, amma suna tausaya abin da ake wa Falasɗinawa, suna tsinewa abin da Isra'ila take musu, gwamnatin Isra'ila take yi. To amma kaga Ubangiji subhanahu wataala ya ƙyale su, ba wai baya nan ba ne, yana nan, ba wai ko bai san abin da yake faruwa ba, ya sani, ya sani. Ran da duk ya waiwayo su ba su ji da daɗi. Ran da duk Ubangiji ya waiwayo su ba su ji da daɗi ba.
To fa ƴan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, kamar yadda malam ya faɗa. Hakika dole ne za a girba abin da aka shuka. Kuma tun a nan ɗin abubuwa na ta fitowa na irin nasarorin da dakarun Hamas suke samu akan sojojin Isra'ila. Allah kaɗai ya san ɗaruruwan sojojin Isra'ila waɗanda suka yi kisan gilla a Gaza, waɗanda su ma sun sheƙa barzahu, waɗanda wasu daga cikinsu kun kalli bidiyoyinsu da idanunku. Bari mu karanto muku wasu daga cikin rahotanni da kafafen yaɗa labarai na Hamas suka saki game da irin nasarorin da suka samu. A yau ɗin nan sun sanar da wata gagarumar nasara da suka samu na zartar da harin kwanton ɓauna akan wasu sojojin Isra'ila. Yaya al'amarin ya kasance? Wata motar soji ta sojojin Isra'ila wacce take maƙare da sojoji, wacce ta je take kutsawa a wasu yankuna na birnin Khan Yunis. Wannan soja ta game da harin kwanton ɓauna na sojojin Isra'ila, inda suka buɗe wa wannan mota wuta ta hanyar harba mata makamai masu linzami na yasin, wanda hakan ya bai ga tarwatse wannan motar da halakar gabaki ɗaya sojojin da ke cikin wannan mota. Bayan haka da ɗan lokaci, sojojin agaji suka zo su ma jama'a guda a cikin mota ta agaji suna ƙoƙarin tseratar da gawakin waɗanda aka kashe, su ma take a nan sojojin Falasɗinawa suka buɗe musu wuta sai da suka halaka su gabaki ɗaya, sai ‘yan kaɗan daga ciki da suka bari suna murƙususu cikin jini. Haka zalika sun sanar da wata gagarumar nasara da suka samu na ainihin kai farmaki akan wata gagarumar cibiyar soji Wato ɗaya ce daga cikin manya-manyan cibiyoyin sojin Isra'ila waɗanda suka sansani a yammacin Talil Hawa. Duka waɗannan suna cikin nasarorinsu waɗanda suka sanar sun samu a cikin wannan yaƙi. Waɗannan ‘'yan kaɗan ne daga cikin masu yawa daga cikin nasarorin da suka samu waɗanda muka hakaito muku a cikin wannan shiri a yanzu saboda ƙarancin lokaci. To kaga ire-iren waɗannan sojoji da ake kashewa, Allah kaɗai ya san mutanen da suka kashe, kuma yanzu suna can wajen Allah, da wanda ya kisan da wanda aka kashe suna can wajen Allah, kowa na girbar abin da ya shuka. Da haka wannan abu ba abu ne da Allah zai ƙyale ba. Game da yaƙin Rasha da Ukraine, a ƙarshe-ƙarshen nan Rasha ta kai wasu miyagun hare-hare daban-daban akan wato birnin Ukraine, a kan wato birane na Ukraine. Harin birnin Odessa wanda Rasha ta kai akan cibiyar samar da makamashi na Ukraine yana ɗaya daga cikin hare-hare wanda suka tashi hankalin Ukraine sosai da sosai kuma suka ɗauki hankalin duniya. Kasancewar hari ne da ya janyo wa Ukraine mummunar asara. Hakan ce ta sa Zelensky ya fito ya yi martani ga Rasha, inda ya bayyana cewa wannan hari da aka kai musu ba za su daina ba, zai karya kashe gwiwarsu ba, ba zai karya lagonsu ba wajen ci gaba da yaƙi da Rasha. A cewarsa, ruhin suna ci gaba da yin wannan yaƙi, ma'ana ko da an kashe gangar jikinsu ta fuskar amfani da ƙarfin soji, to amma ruhin su yana da azama, za su ci gaba da yin wannan yaƙi. Banda haka, Rasha da kanta ta sanar da kai wasu miyagun hare-hare a wasu birane waɗanda sun haɗa da wannan harin da kuma wani hari da suka ce sun kai akan wani sansani na sojin Isra'ila, da wasu kuma ma dai daga cikin hare-haren wanda ita kanta Ukraine ta sanar akan wasu ɗaiɗaiku na birane waɗanda aka ba da labarin can an kashe mutum biyu, nan mutum uku, nan mutum ɗaya da dai sauransu. Duka wannan ya biyo bayan harin da Ukraine ta kai na afuwan harin da aka zargi Ukraine na da hannu a kai na ta'addanci waɗanda ƙungiyar ISIS ta ɗauki alhakin harin, kuma Rasha ta ƙaryata hakan. Daga ƙarshe bayanai suka tabbatar da cewa wata ƙungiya ce da take da alaƙa da addini take jingina kanta da musulunci, tare da cewa a cewar Putin musulunci ɗin nesa yake da su kuma yana yaƙi da irin waɗannan ƙungiyoyi. Wannan ya janyo wato yaƙin cacar baka tsakanin Rasha da Ukraine a gefe ɗaya da iyayen gidan Ukraine ɗin daga gefe waɗanda suke mara mata baya. Har zuwa yanzu Rasha na ci gaba da ƙarfafa zargi akan Ukraine, kuma tana ci gaba da bijiro da hujjoji da suke ƙarfafa cewa Ukraine na da hannu akan wancan hari. Daga cikin hakan, Rashan ta nemi Ukraine ta gaggauta miƙa mata shugaban kwamitin tsaro na Ukraine ɗin, saboda ta samu bayanai na sirri cewa yana da hannu akan wancan hari wanda aka aiwatar a cikin ƙasarta. A taƙaice dai Rasha na wa Ukraine barazana da ta bata shugaban kwamitin tsaro na ƙasarta domin ta yi masa hukunci akan abin da take zargin sa na hannu akan wancan hari na ta'addanci. Idan ba haka ba, Rasha ɗin za ta yi mummunar hukuma ga Ukraine. Waɗannan su ne takaitattun bayanai waɗanda za mu gabatar muku game da yaƙin Rasha da Ukraine. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.